Mutuwar shahada. Shehi, da farko muna son mu ji yadda aka tsinci kai a wannan babban rashi da aka yi.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah ala kulli halin. Muna salati da salami ga shugabanmu Annabinmu Muhammad, alayensa da sahabbansa. Sannan muna ƙara neman yardar Allah ga maulanmu, malaminmu, Shehu mu Shehu Ahmad Tijani, halifarsa maulanmu Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass, halifofinsu da waliyan Allah baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, a samun kanmu a cikin halin da muka tsinci kanmu na rashin yaranmu, abun a bashariyance babu daɗi, a zahiri ba daɗi. Rasuwa mun rasa wani ɓari daga cikinmu, akwai damuwa, kuma Allah abin da ya aikata shi ne mai kyau. Kamar yadda kullum Shehu yake gaya mana, kullu ma fa'ala al-jalilu fa huwa al-jamilu. Da abin da Ubangiji Allah ya aikata shi ne mai kyau. Allah ya fi mu so, kuma Allah abin da ya karɓa nasa ne, abin da ya bari nasa ne, lahu ma akhadha wa lahu ma a'ta. Abin da Allah ya bayar nasa ne, abin da ya karɓa duka nasa, mu duka na Allah ne, yadda duk ya so haka yake yi. Saboda haka illa iyaka dai muna roƙon Allah ya ƙara mana imani da juriya. Kuma duk sanda musiba irin wannan ta samu, to musibar da ta same mu kafin wannan za a yi ta tunawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan musiba irin wannan ta mutuwa ta samu ɗayanku, to falyazkur musibatahu bi, mutum ya tuna musibarsa da ni. Mu na annabi ne, ba mu da kowa sai annabi. Allah ya zo ya tafi da annabi, duk da cewa dai tasa tafiyar ba kowace iri ba ce. Eh to, amma idan muka tuna wannan sai mu godiya ga Allah. Kuma mutuwa sunna ce ta Allah, kuma girma ce. In Allah ya so bawa ya girmama shi, sai ya ja shi ya tafi wajensa. Inda annabi ya tafi, Shehu Tijjani yana can, Shehu Ibrahim yana nan, iyaye da kakanni duk suna can. To idan ba don sabo ba, ba za a damu ba da tafiya. To sabo, amma daɗin da muke ji da farin cikinmu da wannan tafiyar waɗannan ainihin bayin Allah ‘ya'yanmu su ne samun shahada. Wannan mun faɗa mun maimaita, shahada da suka samu tana da yawa, an mun ƙirga shahada wajen biyar ko shida, wacce kowace manzo ya yi magana, kowace ɗaya ta ishi bawa rayuwar lahira. Duk abin da ake faɗa na matsalar lahira, wanda ya shahada irin wannan ba zai gani ba. Sai dai wata rana ana aljanna su tuna an ce akwai kabari, akwai kaza, akwai kaza, duk mala'iku waye duk ba za su ga wannan ba, saboda alkawari ne na Allah. Saboda haka muna gode wa Allah a bisa halin da muka samu kanmu a ciki, kuma mutuwa ta zame mana darasi, ta zame mana wa'azi. Yau muna raye da babansu, gashi babu shi, mun haƙura. Muna kallon su, muna jin daɗi, muna ganin, muna tuna baba, muna komai da sauransu. To Allah mun gode maka da ya bar su da yawa, Allah ya ɗauki wasu ya zaɓe su zuwa gare su. A jiya wani bawan Allah ya gaya mun, ya yi mafarki, ya ce tun da aka faɗi rasuwar nan, ka san ya damu kowa saboda mutuntaka, kuma a tsari irin na Allah daban da irin namu. Amma idan mu tsarinmu ne, ai su fatuhu muna so mu ne za mu tafi kuma mu ba su su ta ci gaba da rigingimu, amma ga shi mu ya bar mu ya ɗebe su, mu ne kuma manyan su, ga dattijai duka. Haka Allah yake tsarinsa, kullum sai ya gwada saɓanin yadda tunaninku yake, shine Allahntaka. Wallahi wani bawan Allah ya ce yana ta tunani, da ya bacci sai ya mafarki an yi wata da'ira, amma da'irar babba ce, manya an haɗu an gewaye kamar za a yi wazifa ne ko kamar zikirin juma'a, amma an yi shiru. Amma ya ga Sharif Rabi'u a tsakiya a zaune, ya ce da haƙoransa na maka yana ta murna, ana ta ƙetara, ana yi gaisuwar rasuwarsu, amma yana yin murna, shi kuma yana nishaɗi. Sai na ce to sai na fassara masa da cewa sun risku da shi ne. To saboda haka ‘yan uwa mu gode Allah.
Kuma mu koma ga Allah, duk abin da za mu yi mu nufi Allah. Kuma mutuwa ta zame mana wa'azi, shine kawai mu da muka rage mu ne abin tausayi. Wanda suka tafi sun huta, kuma suka tafi akan hanyar Annabi, akan hidimar manzon Allah, wannan kaɗai ya isa. Saboda haka abun ba daɗi, amma a bashariyantaka a zahiri, amma a cikin tafiya irin ta Allah da fana'i, wannan wani sirri ne, sai godiya ga Allah. Saboda haka mu gode Allah, kuma mu tsaya tsayin daka akan abin da muke muna so mutuwa ta riske mu. Muna tsaye akan hanyar ma'aikin Allah, muna riƙe da ɗariƙar Shehu Tijjani, muna kuma ci gaba da koyi da Shehu wajen yabon manzon Allah. Duk wannan mutuwa ta same shi a haka, to wallahi ya yi nasara. Kuma mu dinga tuna dukkanin rayuwar ba daɗewa ake ba. Manzo ya ce hayatu ummati, ka gani, sittinu ne au sab'una, ba a haura haka. Wanda suka haura ƙalla ma yujawizu zalika, irin masu ƙetare haka a kai 100, 200, 300, irin da 60 ɗin nan da za mu kai. To amma kaɗan ne ake ƙetarewa, amma duk in muka nutsu za ka ga yau ne ko gobe, yau ne ko gobe, kwana nawa. Amma aikin alhairi da kyakkyawan niyya shine girma, shine za ka ga Sharif Rabi'u ma shekarunsa guda nawa. Amma ga shi Allah ya arzuta shi da albarkar rayuwa, arzuta shi da soyayyar manzo Allah, kuma ga shi jinin Annabi. Sannan kuma ya bar mana yara ga su, mun gode Allah, wanda ko da ɗaya tak aka bar mana ya ishe mu. Amma a cikin farala Allah, waɗannan yara Allah muna roƙo ya ba su albarka, ya haɗe mana kansu, kuma babba ya zama ya tausaya wa ƙanana, ƙanana kuma su zama suna biyayya. Mu kuma ga mu da muka rage, mu ne iyaye, idan muka faɗa a ji, in an bi iyaye, an bi abin da suka ce, ana yin nasara. Amma duk wanda ya kauce daga abin da iyaye da manya suka nosar, ko ya kai sama ta bakwai, wallahi ba zai nasara ba, kun ji na. Saboda haka ina ma tambaya a cikin yaranmu yanzu, ga Nura, ga Hassanu, ga shi Ka'abu, ga Shehu Tijjani, ga kuma mai sunan baba Walidi. Kaga Fatihu shine babba, ya zama ya jagoranci rayuwar gida da halifanci har Allah ya karɓe shi. Da Allah yake so ya gwada mana mai bin sa ma sai suka tafi tare, dan dai ya gwada mana shi yake yi. Idan da tsarinmu ne sai a ce to in babban ya tafi mai bin sa ya tsaya. To ba haka Allah yake ba. Saboda haka abin da nake so ‘yan uwa mu tabbatar da cewa wanda yake bin mai rasuwa babba a cikinsu, Nura ne babba ko? To Nura ya zama ya ɗauki jagorancin halifancin gidan nan. Kuma muna yi da izinin Allah ne, ba sa ya zama Allah ya dafa masa. Shi babba in ya bar duniya ya tafi, mutum ɗaya baya iyawa, duk ‘yan uwan sai sun haɗu sun taya shi. Ku shaida mu mun tabbatar dan a bisa aƙida da tafiya ta Maulanmu Shehu Ibrahim, duk wani babba idan ya rasu, in an zo gida waye babba, to shi zai ci gaba da ɗauka. Shi kuma ya tsaya ya ji tsoron Allah, ya kula da baya, ya kula da ‘yan uwa, sai Allah ya dafa mu. Duk gidajenmu gidajen shehunai ne. Duk babba in ya tafi sai wannan ya bi, in wannan ya tafi sai wannan ya bi. Shi jagoranci da shugabanci Allah ne yake iya wa bawa. Da yawa za a zo a yi halifanci, mu taru mu ce wane ne halifa, mu a namu, amma a gun Allah akwai halifan. To idan halifan mu ya dace da halifan Allah, sai kaga abun ya yi kyau komai daidai. Amma idan na Allah ya sha bamban da halifan namu na mutane, sai kaga ga halifar ga kuma inda aikin yake ta tafiya. To saboda haka muna tabbatar wa da jama'a mu kwana da sani, wannan da'ira da wannan hadara ba za ta wofinta ba, albarka Annabi. La yawmul qiyamati. Ga shi ɗana ne Nura, jikan Annabi, ya zamanto jagora halifa gamamme a wannan gidan. ‘Yan uwa, kun mana cafa a haka? To mun tabbatar da wannan. In Allah ya kai mu ko gobe ne aka tashi zaman kai, yau ma da gobe duk ɗaya ne. Ni ga ma rawani na.
Kuma a
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 La ilaha illallah.
To sai masa gata. Wannan abin da muke haɗuwa mu yi, wani gidan ba su da wannan. Idan mun tafi Allah ya ba mu masu yi mana. Kuma ga 'yan uwa, ku haɗa kai, ku so juna, ku riƙe, ku zama kamar yadda kuke mun sani, ku ci gaba da haka, ku zama hannu ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalamu ya faɗa mana mumini da mumini ma kamar garu da garu ne, wannan garin yana ƙarfafa wannan garin. To ina ga mumini da mumini, uwa ɗaya uba ɗaya gida ɗaya, ku riƙe juna, ku girmama juna. Hassanu, ku tsaya tsayin daka biyayya, kuma duk abin da ya kamata a yi, abin duk da za a ce Sharif ya yi kun miƙa wuya, haka Nura zai yi. Idan ya yi kuka ce ba ku yadda ba, to Sharif ne ya ce ba ku yadda ba kawai. Kuma ina roƙon Allah ya tsare ku da haka. Yan uwa, muna fatan Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan abu mu ji daɗinsa, kuma masoya da halifofi na Sharif na ko'ina, falyuballigu shahidu minkumul ga'iba. A tsaya akan abin da ake akai, babu juyawa, ba ja da baya, soyayya ta Allah dan Allah. Wannan tafiyar shi ne babban abin da ake ciki, inda duk ake a ci gaba da magana da baitocin waƙa da yabawa annabi da hidima. A haɗe kai shine gundarin abin da annabi yake so. Dan da Allah baya so mu haɗa kanmu, da sai a ce kowa ya je ya hamsa salawata a gida. Amma aka ce duk mu haɗu a masallaci. Da yake Allah ya zaɓe mu sai ya daɗa ba mu wazifa Tijaniya. Bayan mun yi hamsu salawatu tare kuma mu dawo mu don mu haɗa kai mu so juna ne. Saboda haka da na kusa da na nesa duk muna tare, a haɗa kai. Kuma kamar yadda muka zauna da shi shugaban shu'ara'u, kowa ya sani, muka zauna muka tabbatar da abubuwa da shugabancinsa, muka tabbatar da Fatihu ya zama mataimakinsa. To wannan tafiyar tana nan akan haka. Yau Fatihu ba za mu ce babu shi ba tun daga shi. Shugaba ga shi madihi a shu'ara'u, kuma shi wannan jagoranci mataimaki ya zamanto a wajen Nura a nan gidan. Dama a haka muka rabu. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara albarka, kuma Allah ya ban mu a tafarkin ma'aikin Allah. ‘Yan uwa kuma da suka zo mana duka inna Allah ya kawo mana ku lafiya, Allah ya mayar da kowa gida lafiya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka bar mu da annabi.
Na'am Shehu.
Wannan shine abun faɗi na wani tambaya ta farko, sai ta biyu.
To, Shehu, duk wanda ya san al'ada ta rasuwa, akan fito da baƙin ciki a lokacin da aka fito da gawa. To lokacin da aka fito da Sharif Fatu, kusan kowa yana kuka. Amma da aka je maƙabarta sai fuska ta canja, ko kuma in ce tun a masallaci wajen jana'iza, saboda irin abubuwa da aka gani sai kautar da wannan yanayi na kuka, sai dasa farin ciki a zukatan al'umma.
Allahu akbar. To ka san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bai ban mu a duhu ba. Dukkanin rahama idan ta faru za ta faru ko ta faru ga mutum mumini, annabi ya ba mu alama, ya gaya mana. Ko ba komai irin jama'a muminai bayan Allah da suka taru a wannan janazar ta isa duk masoya a samu nutsuwa kan cewar yaranmu sun tafi rahamar Allah. Dan na ga hadisi annabi ya ce muminin da mutum 40 da suka shaida da Allah ɗaya ne, ni Muhammadu Rasulullahi, suka raka mutum kabari su 40, to aljanna ta tabbata ga wannan bawa.
To adadin da muka raka su ai Allah kaɗai isa ne, na waɗanda ake gani banda ɓoyayyu. Saboda haka Allah ya ƙara musu rahama, kuma Ubangiji abin da suka bari Allah Ubangiji ya raya mana su. Kuma Allah Ubangiji ka kama hannayenmu ka sadar da mu da muradi.
A ƙarshe Shehu, a lokacin bayan an binne su sharifai, da yawa al'ummar da suka raka su sun rinƙa furucin ina ma su ne, ina ma su ne.
Eh, shahada kenan.
To wani kira Shehu zai yi ga sauran sha'irai akan su yi koyi da ɗabi'un waɗannan bayan Allah don su samu kyakkyawan ƙarshe irin wannan?
Shahada, shahada kenan. Ƙwarai. Gaskiya shine abin da na ce yi don Allah, kowa ya narke cikin Allah kuma ya dinga kallon manzon Allah. Kun sani dai rayuwarmu da Sharif duk dai komai, ko abin da ya bashi mamaki ko abin da ya bashi daɗi, kowa ya san wannan abin faɗinsa Annabi Muhammad. Ba shi ba ne? To wannan sarayanin sirrin yana sa ‘ya'yansa kowa Annabi Muhammad yake so. To samun Annabi Muhammad da riƙe Annabi Muhammad a gaske zuciya da baki, wannan shi ya janyo duk sannan waƙi'a ta zo aka tafi lahira sai an yi shauƙin ina ma mu ne wannan. Saboda haka abin da muke so Allah mu ma ya arzuta mu cikawa da imani, Allah ya ba mu cikawa tare da manzon Allah. Kowa ina kuma kiran sha'irai ‘yan uwanmu su riƙe juna, a so juna, a yi soyayya don Allah. Wannan shine zuciya ta zama ba komai. Idan zuciya ta zama ba komai to duk futuhatu na Allah sai su shiga, sannan a samu kuma kyakkyawar rayuwa, a samu gama lafiya. Don shi aljanna fa ba sai an mutu an je za a shiga aljanna ake shiga aljanna ba. A'a, tun a duniya ɗan aljanna yake ɗan aljanna. Yayin da zuciyarka ba komai kake saka yau, ai ka gama zama ɗan aljanna sai Annabi Muhammad. Saboda haka ina jan hankalinmu baki ɗaya da tsayawa da kyautata halaye da ɗaukan halaye da ɗabi'o'i na manzo Allah. Shahadodin sun taru da yawa. Ka san wannan watan na Rabiul Awwal, duk wanda Allah ya karɓe shi a ciki yana mumini shahada ce. Mutuwa a Rabiul Awwal kaɗai shahada ce. Saboda me? Saboda ƙadarin manzon Allah. To tafiya mutuwa ana kan tafiya ka bar garinku, ko da zuwa kai wani ɗaki a wani gari kai mutuwa ka yi shahada. Ka san matafi ko addu'a yayi Allah zai masa. Duk abin da matafi ya roƙa Allah ya nemi masa. Sannan shahada kuma babbar aka tafi akan Maulidin Manzon Allah. Wanda muji Hassanul Basri ya ce wanda duk ya tafi nufin wajen maulidi, ko da daga nan zai kai mil 1000 ne, amma wani gari za ka je maulidi inda kake takawa kana tafiya ne a dausayin aljanna har ka je wajen maulidin. Shahadar da suka yi da yaye hijabi za a yi a lokacin su a aljanna suke ganin su. Sannan kuma aka yi shahada a ruwa. To mutuwar ruwa kaɗai ga mumini ta ishe shi. Saboda haka baƙin cikinmu da damuwanmu ne na rabuwa da sabo. Allah ya ƙara musu ni'ima. Mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu haƙuri da imani.
Shai muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Halifa, muna so mu samu koda baiti biyu ne daga cikin ƙasidun Maulana.
Zai kai ka ba ɗan Amina. Ɗan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Da sunan Ubangiji nake fara dukkan lamari.
Ya ɗan Amina.
Ina neman haske gare shi don ya sanya min mari.
Ya ɗan Amina.
Yaiman da baibayi cikin yabonsa manzo ba shari.
Ya ɗan Amina.
Ya zamto babu riya a duk yabon da zan wa shugaba annabi.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Manzon Allah mijin Khadija angon Aisha.
Ya ɗan Amina.
Bani gaban kina durƙusa ki bani ruwa in sha.
Ya ɗan Amina.
Dan kin fi kowa wurin mijinki sai da Aisha.
Ɗan Amina.
Ga shi duk wani mai matsayi gurin ilahu bai ya mijinki ba annabi.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Ya Muhammad Rasulullahi na zo gunka ne.
Ya Muhammad Rasulullahi, na zo gunka ne. Dukkan bukatu na tun kan aini kai masanin su ne. Kai asali ma Muhammad ne hasken ka ne. Dan haka gani na yake tuno da begen ka shugaba.
Mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Ni tafiya ta da kwanciya ta begen ka ne, saboda yawan begen sa ke ganin na haukace. Idan har ɗai na kira sunan ka sai na firgice. In fita hayyaci na ban san a inda nake ba.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Yau ranar farin ciki ce, Malam Nura na gaida kai.
Ɗan Amina.
Roƙon Allah ya ƙare mana haɗa kai.
Ɗan Amina.
Jagorancinka ya dafa mata albarkacin mai kai. Ya shiga lamarinka albarkacin Muhammadu shugaba annabi.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Ba wani mukami da ɗan Amina to bai hau shi ba. Ai ba wani matsayi da ɗan Amina to bai hau shi ba. Dukkanin matsayi na zahiri da wanda ba san shi ba. Muhammad ya kai shi ya zarce shi tun ba yi mu ba. Tun bahun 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 ba ta ma san kanta ba annabi.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Allah ya saka.
Manzon Allah mijin Khadija baban Fatima. Duk wani mai matsayi idan ya ganka sai ya
sallama. Manzanni annabawa su tuntuni suka sallama. Domin su suka san ka tun kowa bai san ka ba annabi. Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Annabawa mursalai dukansu fadawanka ne, kuma dukkaninsu masu share hanyar zuwanka ne, don kowannensu yana yin bayani bayyane, ya ce shi ba faɗi ne, sarkinsu zai zo nan gaba annabi.
Annabi kai ne jarumi uban dukkanin wani jarumi, ba ka karatu amma ka fi mai ilimi, duk wani mai ilimi ta hanyar ka ya zama malami, duk wani malami ba zai san irin ilimin ka ba annabi.
Mai matsayin gurin ilahu ba zai kai ka ba Manzon Allah mijin Khadija baban Fadima, duk wani mai matsayi idan ya ganka sai ya sallama.
Amina.
Manzanni annabawa su tuntuni suka sallama, domin su suka san ka tun kowa bai san ka ba annabi.
Mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Aya Muhammadu Rasulullahi na zo gunka ne. Dukan bukatu na dukan ayini kai masanin su ne.
Ga asali ma Muhammadu ni hasken ka ne. Haka gani ma da ke tuno da begen ka shugaba.
Ina madi. Shigo, ina
Muhammadu Rasulullahi na zo gunka ne, a duka bukatu na tun kan ayi da kai masanin su ne, a kai asali ma Muhammadu ne hasken ka ne, don haka gani na yake tuno da begen ka shugaba.
Na godiya ga Allah da nuna mana wannan lokaci, wanda a baya mun shiga damuwa da cikin kunci, amma Ubangiji yau kuma ya yi mana karamci, abinda muka rasa ya maido mana domin mu ji ta ba. Shehu mu hakika muna maka godiya, ka mana karanci albarkacin khairul anbiya, ina kama alifanci da haɗin kansu gaba ɗaya. Allah saka ma alfarmar Muhammadu shugaba.
Salamu alaikum dangi, ya muka ji da haƙuri. Mun gode Allah Ubangijinmu Allahu bari da ya mana arziki da ƙaunar Muhammadu Bashari. Mun gode Allah da ya yaya dukkan fargaba annabi.
To hakika na karɓa ne domin in yi mubaya'a ga Malam Nura, wanda Allah ya ba shi sa'a ya dace da halifancin shugabanmu mai da'a Sharifi Rabiu. Allah ya amsa di, Allah ya ƙara dai shugaba annabi.
Ubangiji muna godiya da abin da ka yo mana, komai ka kai mun tabbata kai ne kai mana. Muna roƙon Allah ya amsa mana dukkan da muka ina. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe albarkar
shugaba. Mun gode wa Allah, mun gode wa annabi shugaba. Wannan naɗi da aka yi darajar Habibi Mujtaba. Muna godiya ga Shehi Karmawi ya zama jagaba. Cikin wannan naɗi da aka yi alfarmar Mujtaba annabi.
E wannan mu baya a ɓaci a cewa ni ma babu ni. Duka akabira gashi yanzu sun mana sansani. Kai yi wa Allah Nura a sanya har da ni cikin mabiyanku masoya Muhammadu shugaba.
Ya shehi ai mutanen Jos mun taso har da mu, wakilci gaba ɗaya da ‘ya'yanmu har ma matanmu. Mu baya a mun miƙa kuma mun cire hularmu. Halifa mun sallama Allah riƙa domin shugaba annabi.
Ni ma na taso ‘yan uwa fuskar shu'ara, mutanen Abuja ma gaba ɗaya duk mun sallama. In kun sallama ku tafa sai fa ku rausaya domin shugaba. Mutanen jihar Nasarawa lafiya mu mun sallama ga jagoran nan da aka bamu mai hidima Sharif Nura, wallahi tuntuni na miƙa ma jara gaman nan tun da naji an faɗi mutuwar shugaba.
Muna yin mubaya'a ga Shehu Nura jikan Nazifi. Wannan naɗi da maulanmu Shehu Malam Nazifi. Kun san ya san mai yayi dan ya zama arifi. Allah ya saka ma alfarmar Muhammadu Mujtaba annabi.
Ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Hakika ni ma dai Sidi Abdullah Mai Kano na yi mubayi a zuciyata ta ƙi ta ce mano. Na zo ta'aziyya a wannan birni na Kano, inda muka taru a nan Allah tara muka shugaba.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Mutanen Kaduna mu ma mun yi mubaya'a.
Ɗan Amina.
Alsa dai mu gaba ɗayan mu mu zamto ‘yan ɗa'a.
Ɗan Amina.
Muna dukar da kai da khalifan nan mai ɗa'a.
Ɗan Amina.
Don Allah ka riƙe aminan babanka shugaba.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Gani na matsu bayan nan dole a yau da ni. Sunana ɗan Ladi na ƙabila Muhammad Sani. Halifan Kurna ne da Shehu Rabi'u ɗan Usmani. Na yi maka mubai'a Nura dan isa ta su shugaba.
A da Allah ku ya ƙuri, da Allah ku ya ƙuri lokacin sa.
Wajen ɗora Hajar Aswad ɗin nan kan Ka'aba, dukan ƙabilun Larabawa ba su daidaita ba, kowace ƙabila sun ce shugabansu ne gaba, kowa ya ɗora dutsen kuwa shi ne shugaba annabi. Suna yin jayayya zan sai ga Najmi Abdullah. Akwai babbar magana a nan gurin idan har kun kula. Allah yana so ya nuna girman manzon Allah, yana so ya nuna fil hukama idan ya kamar sa ba annabi.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba.
Da zuwan Muhammadu nan da nan sai kansu ya haɗu, sai ya ɗora dutsen kan yanki mai kusurwa huɗu, ya kira daga cikin shugabanninsu ɗaiɗai su huɗu, kowa ya kama gefe ɗaya ba su tsiyarsa ba Nabi.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
To sai ya umarce su ya ce da su su ɗaga shi sama, ya har suka kawo shi inda yake bara ku je kima. To hannunsa ya ɗauka ya aje shi baban Fadima. A nan waye Allah ya nuna shi shi ne shugaba Allah Muhammadu.
Ya Muhammadu Rasulullah na zo gunka ne, dukkan bukatu na tukan ayyuka kai masanin su ne, kai asali ma Muhammadu ni hasken ka ne, abin aka gani na yake tuno da begen ka shugaba annabi.
Dukan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai ka ba ɗan Amina.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah, duka godiya ta tabbata ga Allah da ya kawo mu wannan rana wanda muna ta baƙin ciki da tunani, kuma wannan haske Allah ya kawo mana ya warware mana wasu daga cikin damuwoyinmu da yawa.
Alhamdulillah.
Farko dai ina godiya da shi shehi wanda duk wanda ya san marigayi Malam Rabi'u da shi ya san shi. Duk wanda ya san lamarin gidansa ko ina kafin ma ya san su san ahalin gidan su sani shi ne mai shawara ta farko. Sai ya tabbatar da wani abu sannan ma muke ji. Saboda haka muna gode wa shehi bisa wannan kulawa da yi Ta gidan marigayi shi Sharif Rabiu. Allah Ubangiji ya ƙara maka lafiya. Allah ya saka maka da alheri. Allah ya baka ƙarfin gwiwa ci gaba da ɗaukar nauyin ragama gidan. Allah ya saka maka da alheri. Shi kuma Malam Nura Halifa, Allah ya taya ka riƙo. Allah ya taya ka riƙo. Allah ya kare ka. Allah ya kare ka. Allah ya kare ka. Nasarorin da magabatanka suka samu, Allah ya saka ninka haka. Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Ko kuma yan cikin gida, abu namu wanda za mu yi shine biyayya. Dole mu yi biyayya. Dole mu yi biyayya. Kuma mu taimaka masa. Kuma mu taimaka masa. Wanda duk ya taimaka masa, to Sharif Rabiu Usman Baba ya taimaka masa. Wanda duk bai taimaka masa ba, to wallahi mahaifinsa yana kallonsa. Saboda haka mu yi biyayya, mu taimaka masa. Allah ya taya ka riƙo. Allah ya taya ka riƙo. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To yan uwa, salati 10 ga annabi.
Salati 10 ga annabi.
Kuma yan uwa, muna so mu ƙudurce niyya a zuciyarmu cewa gaba muka ci. Insha Allahu, albarka annabi, Allah zai ci gaba da bamu nasarori da bamu daɗa samu ba ma Allah zai kawo mana. Kuma magabatan Allah jaddada musu rahama. Mu karanta hadiya gare su da Sharif da su da suka gabata. Salatul Fati 10, qul huwallahu 11, qul huwallahu sai da Fatiha.
Fatiha ɗaya, Salatul Fati 10, Qul huwallahu 11.
رسول الله وقل إنا اصطفيناك حسيني وإسميناك وقل إنا جعلناك أميرا بسر الله.
Mu karanta lilafi bakwai, salatul Fati, amma a rumtsa ido.
Ido a karanta li'ilafi bakwai.
Salatul Fati.
Da Salatul Fati.
Allah Allah ya tsare mana halifa da ƴan uwansa, ya ba su nasara.
Ido a karanta li'ilafi bakwai.
ونادي خير مابوشي يا رسول الله رضا فلا أبا الأنور.
Qul huwallahu uku, salatul Fati uku. Mu Allah ka sa mu cika da imani.
Salatul Fati uku.
وتقسم لي به بعدي وتسر كل إزيادي شهودكم بإسقالي فأمري.
Shari'a cika.
ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.